أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 a Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, wallafawar fadilatu Sheikh al-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi.
Amin.
Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda muka saba, darasi ana yi ranar Lahadi ne, amma yau za a yi shi ranar Asabar insha Allah, don ranar Lahadi ne akwai uzurin da zai iya hana ni zuwa karatu. Kula ga wannan, sai muka ce wannan satin za a gabatar da shi ranar Asabar. Idan muna cikin rayayyu kuma Allah ya ba mu dama, sati mai zuwa ko na gaba da haka, muna fatan ya zama ranar Lahadi ne karatu din. Wannan ya ta'allaka kuma da damar da Allah ta'ala ya bayar, saboda al'amuran mu a hannunsa suke, shi yake juya su yadda yake buƙata. Abin da muka so baya faruwa, sai abin da Allah ta'ala ya so ne yake aukuwa. So kula da haka, mu a fatan mu za a yi karatu, amma kuma wannan ya ta'allaka ne da mashi'a ta Allah. Abin da Allah ya zartar shi zai faru. Muna roƙon Allah ta'ala ya zartar da alkhairi a rayuwar mu a kowane lokaci. Ci gaba da darasi a cikin littafin Birrul Walidain, mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam, wato kyautata wa mahaifa, kyautata wa mahaifiya da mahaifi, kyautata wa baba da mama, kyautata wa umma da abba. A wannan littafi yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na huɗu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa ga mahaifa a rayuwarsu da bayan rayuwarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na kare na ƙwarai wajen kyautata musu. Inda muka kasa a kyautatawa, Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Waɗanda iyayensu ke raye, Allah ta'ala ya ba su ikon ci gaba da kyautatawa ninkin ba ninki. Waɗanda a cikin mu iyayenmu Allah ya ɗauki rayuwarsu, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa ko da ku bayan rayuwar tasu. Yau da ikon Allah muna cikin watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Nawa ga wata? Zai zama 22 insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wanye lafiya. A ina za mu tashi?
بر الوالدين أفضل الأعمال الثالث.
Za mu tashi a cikin bayani akan daraja da falala da wajibci da muhimmancin kyautata wa mahaifa. Mun yi karatu akan abubuwa guda biyu daga cikin wajibci da tilasti da muhimmanci da falala na kyautata wa mahaifa. Yau da ikon Allah za mu tashi akan nukuta ta uku. Idan an fara irge daga shafin da muka yi darasin farko al-muqaddima, zai zama za mu tashi akan shafi na 9 ne insha Allah ta'ala. Malam ya ce birrul walidain afdalul a'mal wa aqrabul a'mal ila al-janna wa ahabbul a'mal ila Allah ta'ala ba'da as-salah allati hiya a'zamu da'a'im al-islam, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك. Yace birrul walidai, kyautata wa mahaifa, yin nagarta da halin ƙwarai ga mahaifa na daga cikin afdalul a'mal, mafi falalan ayyuka. Idan an tara dukkan ayyuka na alkhairi masu falala, to kyautata wa mahaifa, yin nagarta gare su, sanya musu farin ciki, yaye musu baƙin ciki da abin da Allah ya baka iko, shine a cikin as-sabiquna al-awwalun na ayyuka masu nagarta gaba ɗaya. Afdalul a'mal bi ma'ana siga ce ta mubalagha, ƙololuwar falala na aikin lada shine kyautata wa mahaifa. Wa aqrabul a'mal ila aljanna, kuma iya daga cikin ayyukan da yafi kowanne kusantar da mutum zuwa ga aljanna. Idan mutum na buƙatar kusantuwa zuwa ga aljanna a cikin sauƙi, to sai riƙa kyautata wa mahaifansa a rayuwarsu da bayan rayuwarsu. A rayuwarsu wannan a zahiri ne, kuma damar ta fi yawa. Hanyar kyautata musu a rayuwar ya fi yawa ninkin ba ninki. Bayan rayuwa ma ana kyautata musu, kai za mu karanta a littafin nan a gaba. Hanyoyin kyautata musu bayan rayuwa na da yawa. Idan ana bin su bashi, mutum ya biya musu. Idan suna da yan uwa, yayu da kanne, mutum ya ci gaba da sadar da zumunci zuwa ga yayunsu da kannansu, baffanunsa da kawunansa, ummominsa da gwaggunansa. Sannan ya kuma yawaita yi musu addu'a a rayuwa. Wannan shi ma shi ne na uku na kyautatawa gare su, babu dare babu rana a yi ta addu'a. Na huɗu, idan ba su yi aikin hajji ba, a je a sauke musu farali. In ba su yi umra ba, a yi. Idan sun yi, aje a musu na nafila. Wannan duka iya cikin aikin kyautatawa. Mutum ya tashi takanas ta Abuja ya tafi Saudiya don ya yi umra wa mahaifinsa ko mahaifiyarsa, da cewa Allah ta'ala ya kai lada zuwa gare su. Da kuma wasu ayyukan alkhairi da duka shari'a ta amince da ana iya yi don ladan ya sadu zuwa gare su. Mafhum? Tayyib. Don haka wa aqrabul a'mali ila aljanna, kyautata musu na daga cikin mafi kusancin ayyuka zuwa ga aljanna. Wa ahabbul a'mal ila Allah ta'ala ba'da salat, kuma kyautata musu shine mafi soyuwa, mafi ƙaunuwar aiki a wurin Allah ta'ala bayan sallah. A cikin dukkan ibadu da kake zuwa ga Allah na gabbai, bayan sallah babu wata ibadar da sunna ta nuna muhimmancinta ya kai kyautata wa mahaifa. Soyuwarta a wurin Allah bayan sallah sai kyautata wa mahaifi da mahaifiya. Allati hi a'zamu da'aimil islam, domin sallah ita ce mafi girma daga cikin sha'air na addinin musulunci. Ibadu da muke a musulunci, sallah ita ce mafi girman su gaba ɗaya. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, akhbara bi zalika, ya ba mu labarin daga sallah sai kyautata wa mahaifa. Warattabahu ne ba mu labarin warattabahu, sai jera mana falalan ayyuka, shine rattaba, ya kawo su mataki mataki, step by step, ya jera su. Bi thumma, kuma sai hada tsakaninsu, yayi adafi da thumma. Wannan thumma allati tu'ti at-tartiba wal ma'ana, thumma da ke nuna jerantawa cewa daga na ɗaya sai na biyu sai na uku. Duk inda aka yi atafi da summa, summa a larabci iya nufin daga na farko sai na biyu sai na uku, kamar atafi da fa'un ne. Ja'a Muhammad fa Uthman, Muhammad ya zo tukunna Uthman ya zo. Amma haka kuma kace ja'a Muhammad thumma Uthman, dole sanda Muhammad ya zo Uthman ya zo.
Amma ka ce ja'a Usman, Muhammad wa Usman, wannan bai nufin Usman ya riga Muhammad ko Muhammad ya riga Usman. Duk inda aka jera abu da hadafin wawun tsakani, bai amfanar da na farko ya riga na biyu ko na biyu ya riga farko. Amma idan aka yi atsafi da fa'un, yana nufin sanda na ɗaya ya faru na biyu ya faru, sannan sanda na biyu ya faru na uku ya faru. Haka idan aka yi atsafi da summa, iya nufin na ɗaya sanda ya faru na biyu ya faru, haka sanda na biyu ya faru na uku ya faru. Menene bambancin kuma summa da fa'un? Bambancin su shine shi summa, fa'un, ja'a Muhammad fa Usman, Muhammad ya zo sai Usman ya zo, tsakaninsu babu tazara. Duk inda aka yi adafi da fa'un shine faruwar na farko ba a daɗe ba na biyun ya faru. Amma aka ce ja'a Muhammad thumma Usman, shi kuma iya nufin na farkon ya riga na biyun kamar fa'un, amma tsakaninsu kuma akwai tazara. Tsakaninsu akwai me? Akwai tazara. Don haka shi sa da ya kawo sai kira na farko sai adafi da summa, wato summa na nufin na farko ya fi na biyu, na biyu ya fi na uku. Mafhum? Tayyib. Don haka allati wanda summa da ke amfanar da jerantawa da kuma jinkirtawa, kamar yadda ya zo cikin Aljami da Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, a littafi na 12 namba 343. Na'am, fa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala, hadisi ya zo daga sahabi Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, wanda iya cikin sahabban da suka fi kowa iya karanta Qur'ani, kuma shi ne yake karanta Qur'ani kamar yadda Qur'anin ya sauka. Annabi ya ce man sarrahu an yaqra al-Qur'ana ratiban kama nazal falyaqra'hu ala qira'ati ibn Ummi Abd.
Na'am.
Duk wanda ke son karanta Qur'ani a ɗanyayensa, yadda ya sauka a ɗanyayensa, a madararsa, to ya karanta yadda Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yake karantawa. Akwai time da yake kira'a, fiyayyen halitta ya ce wa sahabbai ku yi shiru, ya ɗauka mala'ika ne yake zuwa da wahayi, saboda baiwa da Allah ya masa na sautin Qur'ani.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. So da ka iya cikin manya-manyan alamomi ko a ce gwanaye na Qur'ani, wanda ya zage cewa ko gwani wani ko gangaren wani ko aran ma wani, to waɗannan su ne mafi darajar farko a duk duniya, waɗanda su suka koyi Qur'anin kai tsaye daga wurin Allah, sai mala'ika Jibril, sai bakin fiyayyen halitta, sai kunnensu.
Na'am.
So da haka maganar gaba ɗayanta daga Allah sai mala'ika sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su. Kuma daga abin da suka yi ne na karantarwa shine Allah ta'ala ya sa muke cin ribar Qur'anin a yanzu.
Na'am.
Qala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, inji Ibn Mas'ud, duk ilimin sa kuma bai wuce da yin fatawa ba.
Na'am.
Ayyul amali afdal? Nace manzon Allah, wani aiki ne fi falala? Su sahabbai sukan yi tambaya ne na falala don su aikata. Mu kuma a yau an fi jin tambaya ne don a ji me za a ce, ba wai don tsabar aikin ba, sai yan kaɗan a cikinmu da Allah ya musu baiwa da aiki. Allah ta'ala ya samu a cikin masu aiki da. Na tambayi fiyayyen halitta ayyul amali afdal, wani aiki ya fi falala? Ƙale ya ce as-sala li waqtiha, shine yin sallah a lokacinta ya fi kowane aiki falala. Ƙala na ce qultu thumma ay, sai na ce kuma sai wani aiki bayan wannan? Ƙala ya ce thumma birrul walidai, bayan sallah kuma sai yi wa iyaye nagarta, kyautata wa mahaifa, kyautata wa uwa da uba. Akwai wani babban malami, Sheikh Abdullahi Barrak, ya rayu a ƙasar Saudiya har ya tsufa, duk hidima da ake yi wa iyaye a duniya da kansa yake yi. Yana babban malamin musulunci, yakan hau kujera mafi ƙololuwa ta ilimi ya karantar. Iya cikin kibarul mashayikh, manya-manyan malaman duniya da suke karantarwa, ma duk da haka yakan zauna yi wa mahaifiyarsa wanki. Ta samu hali na jarrabawa, ya manyanta da 'ya'yansa da jikokinsa, yana mata wanka, ba wani yake sawa ba, da kansa yake zama ya yi.
Sai a zo karatu majalisi a ce malam bai fito ba, me ya shiga da mahaifiya? Sai ya gama abin da take buƙata sai ya fito majalisin ilimi. In ba tana da bukatuwa na wani abin da zai mata, to sai dai a yi haƙuri da karatu. Hidimarta shine na farko gaba gare shi. Qultu thumma qala qultu thumma ay, sai nace sai wanne bayan kyautata wa mahaifa? Kala ya ce al-jihadu fi sabilillah, shine gwagwarmaya a tafarkin Allah. Kalmar al-jihad a musulunci ba tana nufin yaƙi ba ne kadai, tana nufin dukkan hidima na taimakon addini. Ciyarwa fi sabilillah kalmar al-jihad ne a musulunci. Karantar da mutane addini kalmar al-jihad ne a musulunci. Karantar da taimaka, yau ka shiga ƙauyen da babu ruwa ka ja musu bohol ko ka sama musu famfo ko rijiya, duka ya shiga ciki. Ma'anansa kawai shine yin abin da Allah ta'ala ya ce a yi ta ɓangaren da wannan alkhairin ke saduwa ga al'umma, shi ne kawai ma'anarsa. Amma makiya Allah sukan juya kalmar da gangan don su yi ɓatanci wa addini, amma fama rabi har tijaratu, wannan kasuwanci ne da ba za su yi riba a cikinsa ba. Kalmar abin da take shine taimakon addini. Wannan taimakon da kake mai fa'idar ma ta isa zuwa ga wanda ba musulmi ba, ba zai kuma hana Allah ta'ala ya baka lada ba. Kana iya ɗaukar abinci ka ba wa akuya ko ka ba wa kuliya don yardar Allah ya shiga cikin babin aljihad fi sabilillah. Balle kuma idan ka ciyar da ɗan adam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka a nan muka ga jerin falalan aiki a duniya gaba ɗaya, kamar da hadisin nan ya kawo. Na farko shine mai sallah. Na biyu, kyautata wa mahaifa.
Na'am.
Kyautata wa mahaifa shine na biyu. Haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bani labari akan waɗannan ayyuka da jerin gwanansu a wurin falala. Yace wala wistazattuhu lazadani, da na nemi ma manzon Allah ya ci gaba da ƙara mini da ya ƙara. Inda bayan ya ce aljihadu fi sabilillah nace thumma ai zai ƙara, in nace thumma ai zai ci gaba da ƙarawa. Amma da ya guda uku ne sai na tsaya a wurin. Me dalili? Wanda ke ƙara karantar da mu ba yawan karatu ake dubawa ban an je gaban malami, a'a, me aka fa'idantu da shi da za a ji a aiki da shi. Kaga a nan kawai umarni uku ya ɗauka, sai ya ga yaya za a yi aiki da su, zuwa gobe sai a ƙara masa. Wanda ita ce tarbiyya da ake yi ta ilimi, tarbiyya ilmiya. Kuma haka sahabbai suka yi karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo majalisinsa, idan ya ƙara musu ayoyi 10 a Ƙur'ani, za su tsaya a wurin sai su je su haddace, su san ma'anarsu, su san me aka saukar a ciki, su san umarni su aikata da shi, su san hani su hannu. Bayan sun yi aiki da ayoyin sai su dawo sai a ƙara musu guda 10. Sai zama lokacin da suka gama haddace Ƙur'ani sun zama Ƙur'ani ne practically, Ƙur'ani ne a aikace, saboda dukkan umarnin Ƙur'ani ɗin kashi 99 cikin 100 ko sama da haka sun aikata. Dukkan hani mafi ƙanƙanta 99% sun nisance shi. Da wannan sai ya zama sahabbai rayuwarsu Ƙur'ani ne. Idan kai mu'amala da su kawai sai ga kaman Ƙur'ani ne yake magana, kaman Ƙur'anin ne tashi yake mu'amala da kai, saboda dukkan umarni sun kwatanta aiki da shi kuma Allah ya taimake su a kai. Dukkan hani sun nisanta kuma Allah ta'ala ya taimake su a kai. Aiki da ilimi wajibi ne. Duk lokacin da muke zuwa majalisar ilimi muke karatu, mu yi ƙoƙari a kullum ya zama jiyanmu ta fi shekaran jiyanmu, yau ɗinmu ta fi jiyanmu, sannan mu yi azama gobenmu ta fi yau, kuma jibinmu ta fi gobenmu. To haka ake buƙatar rayuwarmu ta zama, ya zama muna kusantan kabari kuma aikinmu da alaƙarmu da Allah tana ƙara kyau. Babu hatsari a duniya da ya wuce mutum yana kwanakinsa na ƙarewa a duniya kuma aikinsa na lalacewa. Babu bala'i da ya kai wannan. So da haka sai mu yi ƙoƙari mu sani daga jiya zuwa yau mun ƙara kusantan kabarinmu. Babu kokwanto daga nan zuwa sallar isha za mu fi kusa da kabarin a isha fiye da yanzu. Idan sallar asuba ta zo, to da asuba mun fi kusa da kabari fiye da sallar isha. Idan azahar ta zo, mun fi kusa da kabarin mu fiye da sallar asuba. To wajibi ne ya zama kuma alaƙar mu da Allah tana ƙara kyau a lokacin da muke ƙoƙarin mu je wajensa subhanahu wa ta'ala.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Wa fi lafzin, a wani lafazi, wannan hadisi da muka karanta a yanzu hadisi ne da ya zo a Muslim, hadisi na a Bukhari, hadisi ne na 2780. Wa fi lafzin, a wani lafazi shine ayyul a'mal, wani aiki ne ahabbu ila Allah, da yafi soyuwa zuwa ga Allah? Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya tambayi manzon Allah, kale ya ce as-sala ala waqtiha, shine mutum yayi sallah akan lokacinta, kuma yayi sallah kamar yadda fiyayyen halitta ya karantar da mu yin sallah a aikace. To idan mutum yayi sallah akan lokacinta, shine mafi soyuwan ayyuka a wurin Allah. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi na 527, shi na biyu. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuma, ayyul a'mali aqrabu ila aljanna? A wannan kuma sai ya ce as-sala ala waqtiha a na farkon. A na biyu sai ya ce thumma ayyu, sai ya ce kuma birrul walidai. A na ukun nan kuma fi lafzin ayyul a'mali aqrabu ila aljanna? Manzon Allah, wani aiki ne fi kusantar da mutum zuwa ga aljanna? Kala, sai ya ce as-sala ala mawaqitiha, shine yin sallah akan lokutan su daban-daban. As-sala ismul jinsi ne, tun da ya zo da alif da lam shi ake cewa al-ma'rifa.
Na'am.
Ya zama kamar a ce the prayer, so by implication ya ɗauki dukkan salloli, saboda idan al ya shiga kalma ko da singular ne, to ya zama plural, ya ɗaukan dukkan jami'in abun ya shiga ciki.
Na'am.
Shi yasa ya ce alama waƙe ta akan lokutan su: a zahar lokacin ta, la'asar lokacin ta, magariba lokacin ta, isha lokacin ta, salatul fajr a lokacin ta. Manzo Allah ya ce wannan shi yafi komai kusantar da mutum zuwa ga aljanna. Sai aka ce thumma ayyi, sai wanne? A nan ma sai ya ce birrul walidai. A duka hanyoyin hadisin guda uku a nan, a kowanne ya kira sallah, annabi sai ce sai kyautata wa mahaifa. Haƙƙin Allah ne sallah, to daga an kira sai kuma a kira mai kyautata wa mahaifa. Kuma idan muka duba ayoyi da muka ba da misalai a baya, ai haka ne, daga Allah ya kira bauta gare shi da tauhidi, na biyu sai ce a kyautata wa iyaye. Min babin misal, wa zai iya bani ayoyin? Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Mahalicinka yayi umurni kar a bauta wa kowa sai shi, uwa da uba a kyautata musu, cikin Suratul Isra aya ta 23. Jazakumullahu khairan. Sai wacce?
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين واعبدوا الله.
Na'am. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Ku bauta wa Allah, kar kuma tarayya da komai. Kaga haƙƙin Allah kenan. Sai ce wa bil walidayni ihsana, iyaye a kyautata musu. Wannan wani sura kenan? Nisa, aya ta nawa?
36.
36. Sai wace aya?
قل تعالوا.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Kaga haƙƙin Allah, sai ce wa bil walidaini, iyaye a kyautata musu. Wani sura zai zama wannan? An'am, aya ta nawa?
151.
151. Jazakumullahu khaira. Sai wace aya?
أن اشكر لي ولوالديك.
Wa anishkur li wa liwalidayka In ai ƙarshen aya da zai zama Luqman, aya ta 14 ko?
إلي المصير. Na'am.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalat ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Kaga a nan ma sai kira gode masa, sannan kuma a gode wa iyaye, kuma yi wasiya da kyautata wa iyaye saboda wahalan da suka sha wajen ɗaukan ciki da haihuwa da kuma renon ɗa ta ɓangarori da dama. Akwai ƙarin aya ko sun ƙare?
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalat ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara.
إحسانا.
Wa sura kenan? Ahqaf, aya ta nawa? Aya ta 15. Haka ne. Jazakumullahu khairan. Sun kare?
Akwai suratul Ankabut. ووصينا
Wa wasaina al-insana biwalidayhi Husna, suratul Ankabut, aya ta nawa?
حسنا.
Annan ma kuna kokonto, zai zama ta takwas kenan dai.
Na'am.
In dai ba cefane ya cinye abu.
Haka ne.
Zai zama Ankabut aya ta 8, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna.
Na'am.
Haka ne ko? Aya ta 8 ne insha Allah, takwas ne. To alhamdulillah. Don haka as-sala ala mawaqitiha, yin salloli akan lokacin su. Wannan hadisi iya Muslim, hadisi 138 insha Allah. Gaba na gaba kuma a cikin wannan sha muka gani Hatta annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, ganin falalan kyautata wa iyaye da yadda yake kusantarwa zuwa ga aljanna da muhimmancinsa, dukkan nagarta na annabawa za ka ga duk yawan qualities ɗinsu da nagarta, idan Allah ta'ala yana yaban annabawa sai ya kira kyautata wa iyaye a ciki.
Na'am.
Kaga dai ai annabi ko manzo ayyukansa na alkhairi ninkin ba ninki ne, amma duk da haka idan Allah yana faɗan qualities da nagartan annabi sai ka ga ya kira cewa iya da biyayya zuwa ga iyayensa. Wa zai iya bani misalin wannan?
وبرا بوالدتي ولم يجعلني.
Wa barran bi walidati a cikin kissar wa kenan? Kissar Annabi Isa, tun daga maganar cewa inni abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya.
Na'am.
Wata sura kenan? Suratu Maryam, aya ta nawa? Banda 10.
40.
Banda 40. Sai dai 30 da 31 da 32. Ya ce inni abdullahi, Annabi Isa ya ce ni bawan Allah ne, ya ba da littafin Injila, ya sanya ni annabi, waje alani mubarakan, duk inda nake Allah ya sanya ni mai albarka ne.
Na'am.
To haka ake so, duk inda kake zama kana da albarka, jama'a na amfanuwa da kai.
Na'am.
Aina ma kuntu, ya ce duk inda yake. Allah ya masa wasiya bis salati waz zakat, da sallah da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Sai ya ce wa barran bi walidati, ni mai nagarta ne da biyayya zuwa ga mamata. Don me? Don Allah ya halicce shi babu baba, sai kira mamarsa, shi mai nagarta ne ga mamarsa. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sanya na zama mai girman kai kuma mutumin da bai da rabo ba. Kaga annabi da irin Annabi Isa da ke cikin ulul azmi minar rusul, annabawa biyar da ke da darajar first class matsayi, amma duk da haka idan yana nuna ɗabi'arsa yakan ce ina yi wa mamata biyayya. So idan annabi zai yi tunƙaho da biyayya wa iyaye a cikin ayyukansa na nagarta, ya kuma jera da sallah da zakka, to kenan ashe biyayya zuwa ga iyaye babban al'amari ne.
Na'am.
Bayan shi ga Annabi Yahaya, shi ma misali ne. Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun dinan wa lam yakun jabbaran asiya. Wannan zai zama ayoyi wani sura?
Maryam.
Maryam, aya na nawa? Na 12, 13 har ma zuwa 14. Kaga Annabi Isa, Annabi Yahaya, Allah ta'ala ya ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, ka karɓi littafi da aka baka da ƙarfi. Yace wa atainahu hukma sabiyya, mun ba shi hukunci ko annabta yana yaro, wa hananan min ladunna, mai biyayya ne daga gare mu, wa zakatan, mai tsarki ne Annabi Yahaya, tsarki na dauda, tsarki na kazanta, tsarkin najasa, da kuma mai tsarki ne a imaninsa. Wa kana taqiya, Allah ya ce mai takawa ne. Kuma cikin siffofinsa sai Allah ya ce wa barran bi walidayhi, Annabi Yahaya mai biyayya ne da nagarta zuwa ga babarsa da babansa. Kuma ya ce wallan yakun, bai kasance jabbaran mai girman kai asiya mai sabon Allah ba. Jama'a, idan irin waɗannan annabawa har Allah yana bayanin nagartarsu da biyayya ga iyaye, duk yawan ayyukansu na alkhairi in za a yi bayanin quality su a aya biyu ko uku sai an kira biyayya ga iyaye, to yayi muke a yau? Mutum nawa ne ke da yaƙinin biyayya zuwa ga iyayensa? Mutane nawa ne? Allah ta'ala ya gyara halayen mu. Na huɗu, birrul walidai yurdi rabb azza wa jalla. Nagarta zuwa ga iyaye yana sa yana yadda da Allah subhanahu wa ta'ala, yana yadda da Allah mai girma da ɗaukaka. Biyayya zuwa ga iyaye yana sa Allah ta'ala ya yarda da kai.
In kana musu biyayya, yana sa a wurin Allah ka zama yardadde. Saboda me? Saboda biyayyarka zuwa ga mahaifinka da kuma wa da zuwa ga mahaifiyarka. Idan kana musu biyayya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yana sa Allah ta'ala ya yarda da kai, kuma Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarka.
Na'am.
Fa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, daga Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, kale ya ce: ribar rabbi fi ribar walid, yardar Allah tana cikin yardar mahaifi ko mahaifiya. Wa sakhatun rabbi fi sakhatil walid, fushin Allah yana cikin fushin mahaifi ko mahaifiya. Abinda wannan hadisi yake nufi, idan babanka ya kalle ka ya ce, "Muhammadu, Allah ya maka albarka, ka haifu, Allah ya baka masu maka," iya nufin yayi mai da kai, ya yarda da kai. To by implication shine Allah ma ya yarda da kai.
Allahu akbar.
Idan babarka ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka masu maka, Allah ta'ala ya kula da bayanka, wala na gode, ka haifu," to iya nufin ta yarda da kai ne. Wannan saƙon da yake gaya maka shine to automatically da ikon Allah, Allah ya yarda da kai.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda yardar Allah na cikin yardar iyaye.
Na'am.
Fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Ba zai yi iyayenka suna zaune ba, babanka Malam Muhammadu, mahaifiyarka Malama Aisha, ka zauna wata guda baka gansu ba, baka kira waya ka ji lafiyarsu ba. Kai kana da rufin asiri, ba su da abin da za su ci sai lokacin da ka ga dama. In ma ka ga miss call ɗinsu, baka damu ka kira ba. Idan ma ka kira, ba ka bata lokaci da su. Daga sun ba magana sai ka yi fushi, wai har wai yanzu ka yi fushi ba ka ɗaukan call ɗinsu. To saƙon da kake muke so ka fahimta shine to Allah ya fushi da kai. Su iyaye ko kuskure suka yi, ko ka fi su gaskiya, ba a faɗa da su, ba a aibata su, ba a fushi da su, ba a yanke musu. Dole ka ci gaba da mu'amala da su. Kai iyayenka nan ko ba su yadda akwai Allah ba, dolen ka ne sai ka ci gaba da kyautata musu. Ba za dai ka bi su zuwa ga shirka ba, amma ko a ko ba za ka musu bakar magana ba. Ai idan muka duba ayoyin tarihin Annabi Ibrahim da babansa ke mushriki a wancan lokacin, ai ya ishe mu hujja. Ka duba yadda yake addressing babansa, yake magana da shi duk da halin da mahaifin ke ciki na shirka, amma za ka ga yana "ya abati wa zakur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lil-insani qala lir-rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Duba da ke magana, ya babana, ya babana, me yasa kake bautawa abunda bai ji, bai gani, bai amfanar da kai da komai? Ya babana, wani ilimi ya zo mini wanda bai zo maka ba. Bai face kai jahili ba ne, wani ilimi ya zo min, kai baka da shi. Ka duba iya hikimar magana da tausasawa. Fattabi'ni, kabini, da ikon Allah zan shigar da kai hanya madaidaiciya. Ya ƙara cewa, ya babana, kar ka bauta wa shedan, saboda shedan ya kasance ga Allah mai rahama mai sako ne. Ya babana, ina tsoron kada azaba ta same ka gobe kiyama. Na'am, ina tsoron kada azaba ta shafe ka gobe kiyama, ka zama waliyin shaidan. Wannan shine aya ta 41, 42, 43, 44 zuwa ta 45. Sai ce qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim? Kai Ibrahim, kana kin allolina? La in lam tantahi la arjumannaka, in baka daina kiran Allah nan ba zan jefe ka. Amma duk da haka Annabi Ibrahim bai bakar magana ba. Tarbiyyar da muke koya a nan, idan Annabi Ibrahim ya zauna da mahaifi mai bautan gunki, amma bai ce masa mushriki ba, bai zage shi ba, bai aibata ba, kuma iya ya abaci, ya abaci, ya babana, ya babana, ya babana.
Me yasa za ka kaurace wa babanka ko mamarka? Me yasa za ka yi fushi da su? Don haka Allah ta'ala ya nuna mana, kuma hadisi ya nuna mana, ridar rabbi fi ridal walid. Yaddar Allah tana cikin yaddar mahaifi ko mahaifiya. Wa sakhatun rabbi fi sakhatil walid. Fushin Allah kuma yana cikin fushin iyaye. Ai mun ga hadisi da muka karanta na Uwaisul Qarni, sayyidu tabi'in. Ka duba fa Uwais, hadisin iya Muslim, hadisi na 2542. Uwaisu ba tabi'i ne, ba sahabi ba. Ya rayu da manzon Allah, maimakon ya samu iko ya zo ya ga annabi ya zama sahabi, bai samu iko. Me yasa? Saboda mamarsa na bukatansa, ba zai iya barin ta ba. Har annabin Allah ya zo duniya ya koma ga Allah, Uwaisu bai gamu da shi ba. Kuma suna zaune a cikin jazirar Larabawa. Bai yi sallah bayan manzon Allah ba, bai yi hajji da shi ba, bai shiga filin daga da shi ba, amma duk da haka annabi wasu habbai wasiya: Uwaisu zai zo, kai Sayyidina Umar, in ka gamu da shi ka roƙe shi ya roƙa maka Allah ya gafarta maka.
Allahu Akbar.
Mutumin da ya rayu da annabi, bai yi sallah da shi ba, bai yi azumi a waje ɗaya da shi ba, ba su yi aikin hajji tare ba, amma Sayyidina Umar aka ce ka roƙi Uwaisu ya maka addu'a. Uwais bunu Amir bunu Jas bunu Malik Alqarani Almaradi Alyamani, mutumin Yaman ne. Shine annabi ya ce lau aqsama ala Allahi la abarra. In yayi rantsuwa ya ce Allah zai yi kaza, don Allah ya barrantar da rantsuwar, sai Allah ya sa abun ya faru. Amma bai rayu da annabi, bai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, iya cikin tabi'ai, amma sahabbai na miƙa kokon bara ya musu addu'a. Mai dalili? Saboda biyayyarsa ga mahaifiyarsa shine dalili. Annabi ya ce huwa barrun li ummi li walidatihi. Annabi ya ce mai nagarta ne da biyayya ga mamarsa. Akan wannan biyayyar da nagartan ya hana ya zo masallacin Makka ko Madina ya sallah da manzon Allah, ya hana ya zo Makka su yi hajji tare zamani ɗaya, ya hana ya zo ya raka shi Badar ko Uhudu, iya kula da ita. Amma duk da wannan rashin zuwa ya sallar da shi ko aikin hajji ko fita filin dagar bai rage daraja sa bal sai ƙara daraja. Dan me? Dan ya zauna yana hidima ne wa babarsa. Sai darajarsa waɗanda suka je filin dagan suka yi hajji da fiyayyen halitta, suka yi sallah a bayansa, suka koyi Qur'ani gaba gare shi, su suke roƙon uwai su yi musu addu'a.
Allahu Akbar.
Saboda me? Saboda ya shagaltu da mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata wa mahaifa a rayuwa ko bayan rasuwarsu. Al-Hasan ibn Abi Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi yana cewa muntaha al-qati'a an yujalisa rajulu abahu inda sultan. Ɗaya da tsammani da tozartawa da rashin kyautatawa iyaye ya kai makura idan mutum ya kai ƙaran babansa wajen alƙali, ya ce to al'amari ya lalace. Ɗa ya je gaban alƙali ya ce na kawo ƙaran babana ko mamata. Alhassan ibn Abdul Hasan Albasri rahmatullahi ya cewa wannan al'amarinsa ya ƙare in dai har zai tashi da ya kai ƙaran iyayensa, musamman ya zama ya kai ƙara akan al'amarin duniya. In kana da hankali, duk abin da ka mallaka na iyayen ne, duk abin da suke so gaya maka sai kai, ba a musu. Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu. Allah ta'ala ya yarda da su, ya yarda da mu gaba ɗaya. Birrul walidain yudkhilul jannata. Nagarta wa iyaye yana shigar da mutum aljanna cikin sauƙi. Cikin sauƙi yake ba wa mutum aljanna, yake sa Allah ya yafe wa mutum zunubansa. Yadda na iyaye cikin sauƙi yake ɗaukaka darajar mutum a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa an Abi Darda, daga Abu Darda radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa alwalidu awsatu abwabil janna, fa in shi'ta fa adi dhalika albab aw ihfazhu. Wannan hadisi iya cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi, hadisi na 1900.
Abu Darda, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa alwalid, mahaifi ko mahaifiya, awsatu abwabil janna. Me ma'anan awsat?
Kofa tsakiya.
Ƙofar tsakiya daga cikin ƙofofin aljanna. Ma'anansa kamar lugatan kenan, amma wasilahan sai ka ce awsat, mafi zaɓuwar ƙofar daga cikin ƙofofin aljanna. In an ce awsat, iya nufin wato the exceptional one, irin VIP. Wato in kana neman VIP, ƙofar aljanna, ƙofa ta sarauta ta aljanna, to ita ce ƙofa. Wannan ƙofar shine mahaifinka ko mahaifiyarka, ita ce VIP, ƙofar aljanna. Awsat shine kamar zaɓaɓɓe, kamar yadda Allah ya ce kala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Wannan sura kenan? Suratul Nun wal Qalam. Eh, haka ne, wal Qalam ko? Aya ta nawa? Aya ta 28 ko? Don haka ya ce alwalid, mahaifi ko mahaifiya, awsatu abwabil janna, su ne VIP, ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna, wato ƙofar sarauta ko ƙofar mulki ko ƙofar isa ta shiga aljanna. In kana neman ta, to mamarka ƙofar ne, babanka ƙofar ne. In ka riƙe su, to ba shiga aljanna ba, ka samu ƙofa da take VIP, take ƙofa ta ainihin sarauta da mulki ta shiga aljanna, an baka ita. Fa in shi ita fa abin dalikal bab aw ifatu, al'amari gare ka ne. Ga ƙofar an baka, in ka ga dama ka lalata ƙofar, in ka ga dama kuma ka kiyaye ta, zaɓi na gare ka. Wannan dai an gaya maka ƙofa ne daga cikin ƙofofin shiga aljanna. Saboda ko zunubi kai, babu wani abu mai sauƙi da ke kankara zunubin mutum irin nagarta zuwa ga iyaye. Akwai hadisi a Sahihu Targhib, hadisi na 2504. Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ya ce wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce ya Rasulullah, inni asabtu dhanban azima. Manzon Allah, ni na yi zunubi wanda yake mai girma. Fa halli min tauba? Shin zan iya tuba, Allah ta'ala ya karɓi tuba na? Annabi ya ce haka ne, kana iya yi. Sai ya ce fa hal laka min ummin? Shin mamarka tana raye? Sai sahabin ya ce la. Sai manzon Allah sai ke cewa amin khalatika hayyun? Kana da umma, ya ko kanwar mahaifiya da take raye? Sai sahabin ya ce masa na'am. Sai manzon Allah sai ke cewa fantalik, ka je, fa birraha, ka yi ta nagarta zuwa ga umman ka, kanwa ko yar mahaifiya. In kai wannan, Allah ta'ala zai yafe maka. Wani mutum ya samu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya ce wa Sayyidina Umar an inni qataltu nafsan. Sayyidina Umar, ni na kashe rai. Sayyidina Umar ya ce wai hak, boninka, rayuwarka ta yi muni. Sai ce ina so in tuba ta ɓangaren yin wani aiki da Allah subhanahu wa ta'ala zai yarda da ni. Sai ya ce amin walidaika ahadun hayyun? Tambayi Sayyidina Umar, in kana neman gafara Allah, a cikin iyayenka akwai wanda ke raye, uwa ko uba? Sai mutumin ya ce na'am. Sai Sayyidina Umar ya ce ahiya walidatuka, ita ce mamarka? Sai ya ce la, mahaifi ne yake raye. Sai ya ce fabarrahu wa ahsin ilai, ka yi nagarta ka kuma kyautata zuwa gare shi. Mutumin na juyawa, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa wallazi nafsu Umar biyadihi law kanat ummuhu hayyatan fabarraha wa ahsana ilaiha rajawtu alla tat'amahu an-nar abadan.
Sayyidina Umar ya ce da mahaifiyarsa tana raye, idan ya je gare ta ya kyautata mata.
Allahu Akbar.
Wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma anna Jahima ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah.
Ya gafarta musu.
Wa an Mu'awiyah ibn Jahima radiyallahu anhuma
Ya ji kan iyayenmu.
وعن معاوية بن جاهمة رضي الله عنهما أن جاهمة جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أردت أن أغزو
Allahu Akbar.
وقد فقال: يا رسول الله، أردت أن أغزو وقد جئت أستشيرك. فقال صلى الله عليه وسلم: هل لك من أم؟ Mu'awiyah ibn Jahima ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aradtu an zuwa, ina so na je filin daga tare da kai. Wa qad ji'tu, na zo, astashiruk, ina neman shawararka. Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce: hallaka min ummin, shin mahaifiyarka tana raye? Ƙala na'am, ya ce na'am. Ƙala, sai ya ce: falzimha, Ka lizimci mahaifiyarka, ka zauna tare da ita. Fa innal jannata tahta rijlaiha. Fa innal jannata, lalle aljanna, tahta rijlaiha, manzo Allah ya ce yana ƙarƙashin kafafuwar mahaifiyarka ne guda biyu. Don haka ba buƙatar ka fita filin daga, ka zauna ka lazimce ta, ka mata hidima. Wa lafzu Tabarani, a cikin lafazin Imamu Tabarani ya ce: alakal walidan, shin kana da mahaifiya da mahaifiya? Shin kana da mahaifiya da mahaifi? Qultu na'am, na ce wa manzon Allah ina da su. Kana sai manzon Allah ya ce: ilzimhuma, ka lazimci mahaifi da mahaifiya, fa innal jannata, domin aljanna, ta hata arjulihima, tana ƙarƙashin kafafuwansu ne guda huɗu, biyu kenan. A cikin wani hadisi, riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6488, yana cewa: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'alihi wan naru kadhalik.
Na'am.
Manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi ya ce aljanna tana kusa da mutum fiye da yadda igiyar takalminsa take kusa da shi, amma hatsarin to wuta ma haka take kusa da shi. Malamai suka ce babu wata hanya da take nuna kusancin shiga aljanna kamar mutumin da Allah ta'ala ya ba shi ikon rayuwa da iyayensa ya kyautata musu. Wannan shi ne kusanci na aljanna gare shi, cewa tana da kusanci fiye da igiyar takalmi. Idan ku yi muzanta musu, to wuta na da kusanci da shi fiye da igiyar takalminsa. Da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala man lam yabur walidayhi inda al-kibar. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya yi addu'a mai tsanani, addu'a ta Allah wadai ga wanda ya rayu da iyayensa uwa da uba a lokacin da ƙarfinsu yake ƙarewa, kuma shi bai shiga aljanna ba. Fa'an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه، ثم رغم أنفه، ثم رغم أنفه. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كليهما ثم لم يدخل الجنة. Wannan hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, Raghima an hancinsa ya cika da ƙasa, ko kuma a ce ya shiga uku, ko a ce ya taɗe, ko a ce ya yi mummunar asara. Rahima anfuhu, ya yi mummunar asara, ya shiga uku. Thumma rahima anfuhu, kuma ya ƙara mummunan asara, ya shiga uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita wannan sau uku. Ƙila, aka ce, man ya Rasulallah, wane ne wannan ya manzon Allah? Ƙala, ya ce, man adraka walidai inda kibar, shine wanda ya yi rayuwa da iyayensa inda kibar, a lokacin da suka kai gaban ƙarfi, shekara 55 ko 60 ko 70 ko 80 ko sama da haka. Ahadahuma, ɗaya daga cikin iyayen, uwa ko uba, aw kilaihima, ko kuma dukkaninsu biyu, babarsa da babansa, thumma lam yadkhulul janna, sannan kuma bai shiga aljanna ba. Manzon Allah ya ce wannan ya shiga uku. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2551. Sheikh Abdul Latif alaihi rahmatullah ya ce yana daga cikin ashiratus sa'a, alamomin tashin kiyama, shine zamani ya zo da mazaje suna biyayya zuwa ga matansu, suna cutar da iyayensu a cikin wannan biyayya din, ko aboki yana biyayya ga abokinsa har ya cutar da mahaifinsa a cikin wannan biyayya din.
Amin.
Wannan iya daga cikin alamomin tashin kiyama. Kamar yadda hadisin baya ya bayyana mana, waɗanda iyaye suka rasu, idan akwai yayu ko ƙanne, baffanu da kawunai ko gwagguna da ummomi, idan aka sadar da zumunci gare su da kyautatawa, ana iya samun daraja ko da ba ta kai kwatankwacin darajar uwa da uba idan an musu ba. Akwai hadisi da ke cikin Sahihul Jami, hadisi na 5960, da manzon Allah tsira da abinci su tabbata a gare shi yake cewa, man ahabba an yasila abahu fi qabrihi falyasil ikhwana abihi min ba'dihi. Duk wanda ke bukatan sadar da zumunci zuwa ga babansa ko mamarsa da ke cikin kabari, to ya sadar da zumunci zuwa ga 'yan uwansu, yayinsu ko ƙannansu da suke a raye bayansu. Su ɗin ma idan ba a sadar da zumuncin ba, akwai lokacin da za a rabu da su. قال الإمام القرطبي رحمة الله عليه.
Amin.
Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, yana cewa, wa hadha du'a'un mu'akkad. Wannan addu'a da manzon Allah yayi na raghima anfuhu, ya shiga uku, hancinsa ya shiga da ƙasa, ya cika da ƙasar nan, addu'a ce mu'akkad da aka ƙarfafa ta alaman qassara, ga duk wanda ya kasa, ya gajiya, fi birri abawaihi, a cikin kyautatawa mahaifansa. Wa yahtamilu wajhayn, wannan kuma yana da fuskoki kaman guda biyu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.